Ganduje ba shi da ikon ba ni umarni a APC saboda ni ne jagoran jam'iyyar a Kano, inji Abba Gida Gida. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Ganduje, ba zai iya ba shi umarni ba, yana mai cewa shi ne jagoran jam'iyyar a jihar. Yusuf ya yi wannan bayani ne yayin da yake mayar da martani kan sukar da ake yi masa biyo bayan sauya sheƙarsa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, inda ya jaddada cewa bai yi wa tafiyar Kwankwasiyya butulci ba. Da yake jawabi a wani taro da ya yi da mawallafa waƙoƙinsa a jiya Alhamis a Kano, Gwamna Abba ya ƙara da cewa sauya sheƙarsa ta samo asali ne sakamakon rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar NNPP. Gwamnan ya kuma ce duk da girmamawar da yake yi wa Ganduje, ba zai amince ya riƙa juya shi ba. A cewar Gwamna Yusuf, abin da ke tsakanin ni da Ganduje girmama juna ne, amma ba shi da ikon ba ni umarni domin ni ne jagora. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.